Taskar labarai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Taskar Labarai. Shirin da mukan kawo muku labarai masu ban mamaki, ban alajabi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin Taskar Labaran na wannan lokaci za ku ji a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama da zai bayyana mana taurin bashi ga mawadaci. Sannan za ku ji a ci gaba da bukukuwan sallah karama za a je yadda mai girma Sarkin Rano, Ambasada Muhammad Isa Umaru, ya kai wa mai girma gwamnan jihar Kano ziyarar barka da sallah. Sannan za ku ji wata shawara da aka ba wa magidanta. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin shirin na Taskar Labarai. A dakace mu.
Ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Tabbas, shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewa, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi, lukui-lui, lumus tubus, kuma ya tsaye, ya tsini, ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38, Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Soso. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Ko kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaida Street.
Ko kuma a sami ma'alamar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito amare yan mata, ku neme shi da hanzari.
Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakken shirin Taskar Labaran tare da ni, Binta Idris Yola. A rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za a ji yadda taurin bashi yake ga mawadaci. Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano, bismillah.
A hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, taurin bashin mawadaci zalunci ne, kuma har ma Shehul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ya kawo ƙarin bayani a littafinsa na Siyasa ta Shari'a, shafi na 71, ya ce wannan taurin bashin na mawadaci haramun ne, barin wajibi ne, kuma ya cancanci a yi wa wanda yake taurin bashi uquba matuƙar yana da yadda zai yi ya biya, inda ya kawo fatawoyin ɗaliban Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da wasunsu, inda suka ce shugaba ya yi ƙoƙari ya ga ya ladabtar da mawadaci mai taurin bashi ta hanyar ɗaure shi, idan ya ƙi biya ya iya sawa a haɗa masa da duka har ya biya haƙƙin waɗanda suke bin sa bashi. Allah ka sa mu riƙa biyan bashin mutane da zarar Allah ya hore mana, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taurin bashin mawadaci zalunci ne, don haka ba hanya ce mai ɓullewa ba. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku garaɓasar da ake samu idan aka yawaita istighfari. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya sa ba za mu mutu da bashi ba, amin. Yayin da kuwa ake ci gaba da bukukuwan sallah karama a faɗin duniya baki ɗaya, da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da karɓar bakuncin masu riƙe da madafun iko a gwamnati da kuma masu riƙe da masarautu, inda Sarkin Rano Ambasada Muhammad Isa Umaru ya kai wa gwamnan jihar Kano ziyarar barka da sallah. Wakilinmu na Taska a fadar gidan gwamnatin jihar Kano, Ibrahim Ma'azzam Sani ɗan kaka mai fanta, ya haɗa mana wannan rahoto.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma SSG, mai girma kakakin majalisa, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, mai girma SSG, Head of Service, kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, sauran manyan jami'an hukumomin gwamnati, mai an tsaro, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina so a wannan lokaci, a maimakon gwamnati, dukkan al'ummar jihar Kano, miwa wannan babban bako na yau barka da zuwa wannan gida.
Babban baƙonmu a yau shine mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Muhammad Isa Umar. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara mishi tsawon rai. Mai martaba sarki ya samu rakiyar babbar tawaga, 'yan majalisar sarki da hakimai da malamai da kuma manyan hadimansa wanda suka mara masa baya aka kawo mana wannan ziyara. Muna yi muku barka da zuwa, muna yi muku fatan alkhairi. A yau cikin ikon Allah, mai martaba Sarkin Rano ya zo wannan guri domin ya sada zumunci, domin aiwa juna barka da sallah, barka da kammala azumin watan Ramadan mai albarka. Wannan ziyara, kamar yadda mai ba gwamna shawara kan harkokin masarautu ya yi bayani, ba abin da za mu ci Allah sai godiya, domin masarautar Rano kowa ya san tarihinta, wanda bai sani ba yau ya ji kaɗan daga ciki. Haka gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano suna alfahari da masarautar Rano. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko muka yi nazari mai zurfi yayin da majalisa ta zartar da wannan doka, yayin da muka rattaba mata hannu, muka ɗau dogon lokaci muna nazari, shin wane ne ya kamata ya zama Sarkin Rano? Mun duba abubuwa da yawa wanda kaɗan daga cikinsu mai ba da shawara ya faɗe su. Mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Muhammad Isa Umar, shi Allah ya ba wannan ragama ta mulkin masarautar Rano, kuma abubuwa da dama aka yi la'akari. Na ɗaya dai, mutum ne mai addini, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai son sada zumunci. Na biyu, mutum ne mai matuƙar haƙuri.
Yayin da gwamnan jihar Kano ke wannan jawabi, shi ma Sarkin Rano Ambasada Muhammad Isa Umaru ya bayyana irin farin cikinsa da wannan ziyara da ya kai wa mai girma gwamnan jihar Kano.
Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya maka albarka. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma shugaban majalisar dokokin jihar Kano, 'yan majalisar dokokin jihar Kano, kwamishinoni da masu baiwa gwamna shawara, sakataren gwamnati, shugabannin ƙananan hukumomi musamman na Rano, Bunkure da Kibiya, jami'an tsaro, sauran manyan baƙi masu daraja da muke tare da su a wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna godiya ga Allah da ya raya mu muka ga sallar Idi lafiya. Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu da addu'o'in da muka gudanar a watan da ya gabata na Ramadan. Muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da 'yan majalisar dokokin jihar Kano bisa sabunta doka da suka yi wa gwamna ya sa hannu. Haka ya zama silar da gwamna ya naɗa mu a matsayi da muke na Sarkin Rano. Muna godiya mai girma gwamna da gwamnatinsa. Muna ƙara godiya ga ayyukan alkhairai da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake a fannoni kyautata wa jama'a, ciki har da inganta ilimi, kiwon lafiya, inganta noma, tsaron rayuka da dukiyoyin jama'a, da biyan kuɗaɗen gratuity na ma'aikata ba tare da wata matsala ba. Muna amfani da wannan dama mu ƙara godewa mai girma zababben gwamnan jihar Kano.
Sarkin Rano Ambasada Muhammad Isa Umaru. Yayin da wata baiwar Allah ta shigo ɗakinmu na Taskar Labarai mai matsalar kafa tana neman taimakon al'umma da su taimaka mata da keken guragu. Aka jiyo ta a shirinmu da ya gabata, ta kuma rabauta da samun keken. Hakan ce ma ta sa Musa Ubale, sarkin guragun Ringin, shigowa ɗakin Taskar Labarai yana kira ga sauran al'umma da mawadata da su ringa irin wannan abin alkhairi na taimakawa masu lalura irin wannan.
Musa Ubale, sarkin guragun Ringin Emirate a local government Fudu Garki Taura Ringin a Babura. Saboda mabukata irinmu Masu arziki, dan Allah dan Annabi, su duba su gani, su taimaka cewar lallai mu mabukatan nan a dinga rufe ido, su dinga kada shaidan suna taimakon mu, suna hana mu bara. Saboda haka ina jan hankalin su, ba dan na isa ba, dan Allah dan Annabi su ringa dubawa suna taimaka mana, domin ba sana'ar da tafi kowace sana'a duniya tafi ta farin jini irin bol, ko ba sana'ar da tafi kowace bakin jini irin bara. Saboda haka rage baran nan, a rinka taimakon mu yanda za mu rage baran nan. Amma an je gari kasa ƙasa kaza ba a bara, to ai ba haka suke musu ba. Yanda ake mana a Najeriya, ai ba haka suke so a ɗansu ba. Abin da ka fi so da abin da ka fi sha'awa ce za ka bayar fi sabilillahi ko kyauta.
To Allah ya taimaka. Mai sauraro, a nan kuma wasu shawarwari ne suka bulla daga bakin Malam Sha'ibu mai dalilin aure da yake kira ga magidanta da mai ɗaya ya ƙara biyu, mai biyu kuma ya ƙara uku, mai uku kuwa ya ƙara huɗu. Ga dai Malam Shu'aibu mai dalilin aure.
Mai ɗaya ya daure ya yi biyu, mai biyu ya yi uku, mai uku ya kulle ya yi huɗu. In dai Allah ya baka ikon hakan, to a yi hakan. Sabida alhamdulillahi mata sun yawaita hannayen masu dalilin aure, zawarawa kuma da 'yan mata, 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan talakawa, duk da kasancewar 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfin sun ɗan fi yawa, 'yan matan da kuma zawarawan. Saboda haka do Allah ina kira ga mazaje da wanda Allah ya bashi iko ya daure ƙarin aure. Mata kuma a rage buri. An sani babu bakin da baya so ya ji daɗi sai dai Allah bai bashi ba, amma a duba yadda rayuwa take, a duba mutum mai mutunci, mai sana'ar da zai riƙe mace a aura.
To da fatan dai Allah ya hore yadda za a yi. Yayin da kuwa a lokutan yanzu ake ta samun sauyin iska, akan samu yawaitar tashin gobara nan da can, kamar yadda masana da jami'ai ke bayyanawa. Domin kuwa a nan dogon benen nan na Ado Bayero da ke ƙwaryar birnin Kano kuma, hawa na takwas ya kama da wuta da tsakar ranar Alhamis ɗin nan. Zungureren benen dai na kasancewa matsugunin jami'an nan ta Northwest. Ko me musabbabin faruwar tashin gobarar? Wakilin Taska Abba Salisu Idris ya kai komo har sai da ya jiyo mana ta bakin lamba ɗaya na hukumar 'yan kwana-kwana na jihar Kano, Sani Anas, ga abin da yake bayyanawa.
Daidai misalin ƙarfe 11:20 na wannan rana ta Alhamis, ina daga nan ofis na hangi hayaki a saman ita wannan makaranta ta Northwest. Nan da nan muka tashi jami'anmu don su je su ga me yake faruwa a gurin, kuma cikin iko Allah wasu daga cikin ma'aikatan ita ainihin wannan makaranta sun garzo da gudu don sanar da muhallin da ake ciki. Wuri ne da ya shafi ICT center da kuma wasu ofisoshi. Sannan ba ce ta haddasa wannan wutar, an kawo an ɗauke kuma sai aka sami spark.
Daɗin daɗawa ya ce ba a samu asarar rai ba, sai dai na 'yan kayayyaki, inda wutar ta cinye ofisoshi shida zuwa bakwai daga 18 na ofisoshin. Hakan ce ma ta sa ya ba da shawara.
Kullum abin da muke kira ga al'ummar jihar Kano shine yayin da duk mutum ko a ofis ko a gidansa zai fita, ya tabbatar ya kashe duk wani makunni na ainihin na'urori da suke cikin gida. Wannan yana taimakawa wajen kare aukuwar gobara a gidajenmu da kuma ma'aikatanmu.
Sani Anas ya ce suna ci gaba da tattara bayanai kafin fitar da alƙalma. To Abba, sadu da ƙoƙari. Allah kuma ya kare afkuwar irin haka a nan gaba. A mai sauraro, shirin Taskar Labarai ake sauraro daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kashin farko aka ji cikin shirin, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora.
Rabbana ya ƙara yi masu tara kadimul hadisi na Gerawa.
Shugaban rukunin daraktocin Gerawa Group of Companies da suka hada da Gerawa Rice Mills da Gerawa Oil Mills da kuma Gerawa Global Engineering Construction GMD, Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa, na farin cikin mika saƙon barka da sallah ga mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da ɗaukacin ma'aikatan kamfanin da abokan mu'amalar kasuwanci, malamai, 'yan kasuwa, 'yan jarida da kafatanin al'ummar musulmi, da fatan Allah ya maimaita mana. Wannan saƙon goron sallah ne daga shugaban rukunin daraktocin Gerawa Group of Companies GMD, Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa.
Girgije makunshin alkhairai, baba arzikinka na Allah ne, Rabbana ya ƙara yi masu tara kadimul hadisi na Gerawa.
To mai sauraro, yayin da kuma muka yi bankwana da azumin watan Ramadan, mun jiyo shehin malami Shehi Abbas Sabi Zage, mazaunin ɗan Dinshi, inda yake kira ga al'ummar musulmi da mu ci gaba da yin ayyukan alkhairi ba wai ga iya watan Ramadan ɗin ba.
Domin ci gaba da samun tsira wurin Allah Ta'ala.
Gashi yanzu mun zo bayan Ramadan. Ramadan, kamar inda ka faɗa, haka ne za a samu mutane, za a ga ana sallah a kan lokaci, ana cika masallatai, ana ta ayyuka na alkhairi. To bayan Ramadan ya fice kuma sai ka ga wannan abin ya canza. To bai dace a samu haka ba. Kamar yadda aka riga aka sani, Allah ya ce bai halicci mutum da aljanna sai don su bauta masa. Don haka Ramadan ya shige, amma kar a manta ubangijin Ramadan yana nan. Ma'ana ayyuka da ake yi na Ramadan, na alherruka, ibadu da ake cikin Ramadan, to yanzu ma za a ci gaba da yin, ba don komai ba saboda shi Allah daman da ya yi mu, ya yi mu ne don mu bauta masa. Da haka wajibi ne ga 'yan uwa musulmai, aiki da ake yi, sallah da ake kula da ita a Ramadan, to yanzu ma a ci gaba da kula da ita. A ibadodi da ake, ayyuka na alheri da bayan Ramadan ake yin su, to yanzu ma a zo a ci gaba da yi. Kuskure ne mutane zamanto da Ramadan a yi sallah a cikin jama'a, da Ramadan a yi karatun Alkur'ani, da Ramadan a yi hidindimomi kala-kala, amma yanzu a bari, to wannan bai dace ba, bai dace a samu musulmi akan haka ba.
To malam, Allah ya ba mu iko, amin. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za a ji mu da ci gaba da bayanin malam. Hausawa na cewa kama da wane bata wane, in kaga wane ba banza ba. A nan wani mutum ne mai suna Trot Harness, ɗan ƙasar Amurka, a ɓangaren wasan motsa jiki da ake yi da hannaye biyu da ake kira da pull ups ko press up, ya sanya sunansa a cikin kundin tarihi na duniya a cikin awanni 24. Shi dai wannan mutum Hanes ya yi press up 100 a cikin awanni 24, wato mintuna 1440, kuma daidai da sakanni 8640 kafin karɓe wannan kambun. Kafin dai wannan ɗan wasa ya sanya sunansa a kundin tarihin, sai da ya shafe shekaru 2 yana ƙoƙarin karya tarihin ɗan wasa Jerry Lawler, ɗan ƙasar Australia da ke riƙe da kambun. To ai dama kowa da kiwon da ya karɓe shi. Wai makocin mai akuya ya siyo kura. Mai sauraro, shirin Taskar Labaran kenan na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilanmu da aka ji muryoyinsu, Sani Musa Kofar Wambai ya sada ni da ku, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.